Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na 'Yar Hutu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Littafin 'Yar Hutu, babi na 9. Washe gari Haidar ya yi shirinsa cikin yunifom, ya nufi part ɗin Momi suka gaisa. Ya sha tea a tsaitsaye, ya ba Momi peck a goshi. Ya musu sallama, suka yi masa addu'a, yana fita escort ɗinsa suka taka masa baya. Ya shiga mota suka fice. Sun zo daidai Obasanjo Shopping Complex, hanyar da zai sada shi da Limawa. Kawai ya ga ba zai iya wucewa ba tare da ya leƙa Zahara ba. Sai ya dakatar da direbansa. "Amos, park here. I need to go somewhere. You go ahead with the escort. I will be there in a while." Ya fita ya shiga driver seat. Tun da ya fisgi mota bai zarce ko ina ba sai gidan Iya. Yana fakin ya shiga da sallama, ya samu Iya tana haɗa dambu. Zahara tana daka yajin dambu, sai tururin zafi dambun yake yi. Iya ta ce, "Ah, ɗan albarka, kai ne da sassafen nan? Sannu da zuwa." Ta miƙe ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mai. Zahara ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Ina kwana?" With her cool voice kawai ya ce, "Lafiya." Sai Iya ta ce, "Ɗan albarka, yau dai kaɗan ci dambun Iya kaji." Sai ce, "Ai Iya, tun da na shigo ni ma ƙamshin shi ya buge ni. Yau kam zan ci." Sai Iya ta ce, "To Zahara, kawo faranti." Zahara sai ta ce, "Iya, plate ake cewa." Sai Iya ta ce, "To ni na iya abinku ne?" Sai ta juya ta je ɗauko plate ɗin. Sai bita da wani kallo yadda hips ɗinta ke motsawa har ta juya ta kawo plate ɗin. Haidar har da haɗiye yawu. Iya ta zuba mai dambu har da cabbage da tomato da kuma albasa. Zara ta je ta ajiye mai ta ce, "Bismillah." Sai ya zuba mata sexy eyes ɗin shi, ya yi saurin dukar da kai. "Yes, is there anything you need? Ko jaraban ya tashi ne?" Sai ya ɗan rage murya duk da ya san Iya ba jin Turanci take ba. "You want me suck your breast?" Da gudu ta juya ta shige ciki, ya bi ta da wani class smile. Ya ɗauki dambunsa ya fara ci a hankali, ita kuma ta zauna a bakin ƙofar ta. Tana kallon sa, a ranta kuma she was like, "Wow, Haidar ya haɗu, cin abincin shi ma daban ne. Allah ka sa Haidar ya so ni." Shi kuma yana kallon ta ta gefen idanu. Sai ya ɗago karaf, sai suka haɗa ido. Ta yi saurin dukar da kai tana cewa, "Allah ka sa bai ganna ba." Ya kai rabi a cikin dambunsa sai ya ce, "Iya, na goshi, bari in shiga in ɗan miƙe kafin in tafi." Sai ta ce, "To ɗan albarka, hakan yayi." Sai ya miƙe ya shiga ɗakin Zahra, ya je daidai bakin ƙofa inda take zaune, sai ya durƙusa kamar yana cire takalmi, sai ya ce, "Jarababba, tashi ki biyo ni." Sai ta tashi sumi sumi ta bi shi. Tana shiga ya fusgo ta ta faɗo jikin shi, sai ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Sai ya ce, "Ke, ɗago fuskan kiki kalle ni." Sai ya zuba mata ido bayan ta ɗago. Da ta ga ba za ta iya jure ma kallon ƙwayar idonsa ba, sai ta lumshe idanunta. Shi kuma kawai sai pink lips ɗinta ya ɗauke mai hankali. Kawai sai ta ji saukar lips ɗin shi a kan nata. Ya fara tsotsa, daga nan sai ya yi unzipping rigarta. Dama kuma bata saka bra ba, sai ya kawo bakin shi daidai kunnen ta ya ɗan ciza kaɗan, sannan ya ce, "Na lura baki son saka bra, me yasa?" "Damuna yake yi a ƙirji, shi yasa bana saka." "A faɗa min gaskiya, ko dai tsaban jaraba ne yasa baki sakawa? Anya da gaske yake yi? Bari in tambaye su da kaina." Bata ankara ba kawai ta ji ya cafke nipples ɗin ya saka a baki, sai ɗayan kuma yana murzawa da hannun shi. Ta iya jure ma kallon ƙwayar idon. Daga nan sai ya zura harshensa cikin kunnenta. Sai ya sa hannu ya cire mata sauran kayan jikinta, ya janyo ta suka zube a mattress. Ya kai hannun shi kasanta ya fara shafa mata a hankali. Sai ya kwanta a jikinta ya cafko lips ɗinta ya hau tsotsa, hannun shi kuma yana ƙasa yana fingering. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a wannan duniyar. Can kawai sai ta ji ya cafko duka boobs ɗinta da hannu biyu yana sumbata. Sai kuma ta ji nauyin shi ya ƙara, alamun jikin shi ya sake. A haka ya sake ta ya koma gefe yana mai da numfashi. Ya bar ta nan tana mai da numfashi. After like 20 minutes sai ya ce, "To jarababbiya, kin samu abin da kike so ko? Now get up and bath." Sai ta tashi ta ɗaura zani ta saka hijab ta fita zuwa rijiya domin ɗebo ruwa, inda Allah ya taimake ta masu siyan dambu sun ɗauke wa Iya hankali. Har ta je ta yi wanka ta fito ba tare da Iya ta lura da ita ba. Ta shigo ɗaki ta tsaya, yana nan kwance yanda ta bar shi. Sai ya zuba mata ido. "What are you doing there? Ba za ki cire hijabi and get dressed ba?" Sai ta cinno pink lips ɗinta. "To ka fita in yi dressing." Sai ya yi murmushi ya ce, "Me kike ɓoyewa?
What is there that I haven't seen?" Sai ya ga bata motsa ba, sai ya daka mata tsawa. "Want to get dressed ko sai na taso?" Da sauri ta cire hijab ta shafa mai, sannan ta saka kaya ta ce, "Na gama. Na gani ai." Ya bar ta nan tsaye for some seconds, sannan ya miƙe ya fita. Ya samu Iya har ta gama siyar da dambu tana ƙirga kuɗi. Sai ya ce, "Iya, har ya ƙare ne ana ƙirga kuɗi?" Sai ta ce, "I, ɗan albarka, ya ƙare." Sai ya sa hannu a aljihu ya zaro kuɗi ya ce, "To Iya, a ƙara da wannan a siyo cefanen gobe. Dan albarka, baka gajiya. To na gode, Allah ya ji kan mahaifa kuma ya baka zuriya ɗayyaba." Ya fita ya shiga mota, bai tsaya ko ina ba sai General Hospital. Direct office ɗin Dr. Khalil ya shiga. Yana shiga ya same shi da patient. Dama office ɗin room and parlor ne, kuma a ɗakin akwai toilet har da gado. Haidar kawai ciki ya nufa ya cire kaya ya faɗa toilet, yana fitowa ya leƙo. "Friend, please ka aika messenger ɗinka ya siyo min boxers." Khalil ya ce, "To, abin babba ne." Ya tashi ya fita ya bayar da kuɗi ya ce a siyo boxers guda biyu. Ya dawo ya ci gaba da aiki a kwamfuta. Can sai masinja ya dawo ya miƙa mai saƙon da canji, ya amsa ya shiga ciki ya samu Haidar a kwance har ya fara bacci. Ya tashe shi da duka ya ce, "To ga boxers ɗin, jarababbe." Ya tashi ya saka sannan ya mayar da uniform ɗinsa. Khalil ya ce, "To yau kuma this early morning jarabar ya motsa, ka je ka ci murmushe 'yar mutane da sanyin safiyar nan." "Ai babu komai tun da halaliya ta ce na barka lafiya, I'm late for work." "Ai yanzu dole ka je aiki tun da ka samu nutsuwa." Suka yi murmushi dukansu. Ya ce, "Yes, haka ne friend, see you later." Da sauri-sauri ya tafi ofis saboda yana da meeting kuma ya ɓata lokaci wurin Zahara. Yana hawa sama sai ɗaya daga cikin escort ɗinsa ya sara masa. Ya ce, "Sir, everyone is present. They are all awaiting your arrival." Sai ya duba agogon hannunsa ya ce, "To mu tafi kawai gaba ɗaya." Meeting ɗin ya ɗauke su tsawon awa 2. Daga nan ya tafi ofis ɗin shi domin gabatar da ayyukan da suke gaban shi. Yana zama ya fara aiki sai ga Umar ya shigo. Ya ba shi hannu suka gaisa, sai ya ce, "Abokina, meye sirrin? Na kana ta walwala da nishaɗi ne yau. What is the secret? Or are you in love with her already?" "Oh no, da wannan 'yar yarinyar? Kana sane da abin da ya sa na aure ta. It is just to teach her a lesson. Ina so ta san muhimmancin mutane." Sai Umar ya ce, "Har yanzu ba a gama revenge ɗin ba kenan. Kar fa ya koma love daga revenge." Sai ya yi murmushi kawai ya ce, "My friend, let's get down to business." Sai suka fara zancen aiki tun da dama abin da ya kawo Umar ɗin kenan. Bayan sun gama, Umar ya koma ofis ɗin shi. Bayan fitar Umar sai ya fara aiki, amma kuma sai ya kasa. Sai ya lula tunanin Zahra a ran shi yana cewa yarinyar nan fa ta haɗu. Matsalar ta kawai fitsara. Babban abar burgewanta shine duk rashin kunyar ta, ta riƙe mutuncin kanta don she is still a virgin. Bai ankara ba sai ya ji wayar tana ringing. Da sauri ya dawo cikin hankalin shi ya duba ya ga ashe Momi ce. Da sauri ya miƙe ya duba agogo sai ya ga ashe har ƙarfe 5 yayi. Ya ɗaga wayar tare da yin sallama. "Haidar, ina ka tsaya tun ɗazun baka dawo ba? Kuma na yi maka favorite food ɗinka." "I'm sorry Mommy, na ɗan tsaya wasu ayyuka ne, amma I'll be on my way soon." Sai ya tashi yana haɗa takardunsa da sauran kayansa. Zahra kuma a ranar ta wuni cikin nishaɗi, tana zaune a tsakar gida, Iya na kwance tana kwance mata kai. Sai sallama kawai suka ji. Iya ta ce, "Suwaiba, ke ce a tafi? Ikon Allah, sannu da zuwa." "I Iya, ni ce, sannun ku da gida." Bayan sun gaisa har da Zahra, sai Zahra ta ce, "Iya, ita ce Anti Suwaiba da yake faɗa mai?" Iya ta ce, "I, ita ce ɗiyata da ke aure a lafiya." Zahra ta miƙe ta ɗebo mata ruwan sha a randa ta ajiye mata. Da daddare bayan sun gama cin abinci suna zaune suna hira, sai Suwaiba ta ce, "Iya, da ya kika samu ne?" Sai Iya ta ce, "I, Zahra kenan, matar ɗan albarka. Ɗan Kwantagora ne, mijinta soja ne, kuma kin san yanayin aikin su. Ƙaryar da yi mata kenan, abokan hamayyar shi su ne suke barazanar kashe matarsa. Shine iyayensa suka ba shi shawara ya ɗauko ta daga garin, shine ya zo ya kama mata haya a nan gidan, kuma tana da matuƙar haƙuri duk da bata saba da zaman irin gidan nan ba, amma kin ga ta sake. Gashi baya kwana a nan, sai bayan kwana 2 yake zuwa duba ta."
Sai Zahara take magana a zuciyarta, lalle General yayi nisa, wato abin da ya faɗa ma Iya kenan. Sai kawai ta yi murmushi. Sai ba kuma ta ce, sannu Zahara, Allah ya kiyaye gaba, yanzu mutane ba su ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba. Haka suka ci gaba da hiransa har dare ya tsala, sannan suka tafi suka kwanta. Washe gari da ya kasance Saturday, bayan sun gama aikin dambunsu, sai Zahara ta ce, Anti Suwaiba, ina so ki koya mini kunun aya mai kayan haɗi ya sha madara. Sai ta ce, ai an gama Zahara, zan koya miki. Zahara ta ce, har da sakwara da miyar agushi. To duk zan koya miki. Sai ba ta ce wa Iya ta bata kuɗi ta je kasuwa ta siyo kayan haɗi, yanzu za su fara. Bayan ta siyo kayan haɗi ta dawo, sai ta zuba ayan a tire. Ta kalli Zahara ta ce, to tun da koya zaki zo ki fara tsinta. Bayan ta tsinte shi tas, sai ta zuba mata a turmi ta surfa, sannan ta gwada mata yadda za ta wanke. Sannan suka wanke dabino da kwakwa, ta kanumfari, kimba da masoro, duk suka hada a cikin ayar. Sai ba ta ɗauka ta zagaya makota kai niƙa. Kafin ta tafi sai ta ba Zahara doyar da za a fere, ta wanke ta sa a wuta. Ko bayan ta dawo daga kai niƙa doyar ta dahu, sai ta kwashe mata a turmi ta ce ta daka. Hakanan Zahara ta daka shi sosai, sannan ta kwashe a wamas. Sai Suwaiba ta ce to ta zo ta ce kunun ayan. Bayan ta gama sai ta zuba a jug suka saka ƙanƙara. Sai ta gwada mata yadda za ta haɗa miyar, sannan suka gama ta juye a flask ɗin miya, sannan ta jera a tire. Sai Suwaiba ta ce, to yanzu a miƙe a yi wanka tunda mai gida na bisa hanya. Sai kai ta tashi ba don tana sa ran Haidar ɗin zai zo ba. Suwaiba ta bata humra ta shafa, kuma dama ɗakinta a gyare yake fes. Tana gamawa suka jiyo sallamar Haidar. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.